One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Ciwo ne da abubuwa da yawa kan iya jawo shi, amma dai mafi yawan akasari abin da ke jawo shi ƙwayar halittar virus ne da ake kira hepatitis virus. Hepatitis virus ɗinnan suna da yawa. Akwai hepatitis A, akwai hepatitis E. Waɗannan ana cin su ne ta hanyar gurɓatan abinci da ruwa, kuma yawanci sukan jawo ciwon hanta ne da yakan warke cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan kuma akwai hepatitis B, akwai hepatitis C, akwai hepatitis D virus. Waɗannan viruses ɗin sukan jawo ciwon hanta wanda yakan ɗauki dogon lokaci wani sa'in. So a taƙaice, abin da ke jawo ciwon hanta a mafi akasarin lokaci shine hepatitis virus, tare da cewa akwai waɗansu abubuwan da za su iya jawo ciwon hanta irin su shan giya da kuma waɗansu gurɓataccen abinci, misali abincin da misali a ajiye gyaɗa ta gurɓata da wani abu da mai kira aflatoxin, shi ma zai iya jawo ciwon hanta. Amma dai mafi yawan lokaci su waɗannan hepatitis viruses su ne suke jawo ciwon hanta. Da zarar mutum ya kamu da hepatitis, wato virus da yake jawo hepatitis, cutar takan iya yiwuwa kamar yadda muka bayani, ko hepatitis E ne ko hepatitis A, waɗanda suke ba da acute disease, wato cuta ta kankanin lokaci wanda yawanci takan ci ta cinye ta warke a kankanin lokaci. Sannan su kuma hepatitis B da C da D, su kuma sukan ɗauki dogon lokaci wani sa'in, tare da cewa su ma sukan iya ɗaukan acute course, wato mutum ya kamu da cutar kuma ya warke cikin kankanin lokaci. To idan mutum ya kamu, farko yakan zo da alamu ne na zazzaɓi, wanda wannan ba iya hepatitis ne ke ba da shi ba, dukkan cututtuka da yawa masu kan iya ba da zazzaɓi. Sai kuma ciwon ciki, wanda yawanci ciwon ciki nan ya fi yi ta ɓangaren hanta, wato ta ɓangaren dama a cikin ciki. Sai kuma ido ya kaɗa yellow. Ido yana yin yellow ne, wato ruwan ɗorawa, saboda wannan datti na bilirubin wanda hanta ne take tace shi. Yayin da hanta ta kumbura, tace shi yakan mata wahala, sai ya taru a cikin jini, shine yake bayyana a ido sai ya yellow.
A nan muke katse tattaunawar mu da Dr. Abdulkarim Giyaɗe. A shiri na gaba za mu ɗora, amma kafin nan.
Ya aka yi?
Na so irin a ce maka ni ɗan gidan gwamna ne, ko kuma irin a ce ma ni ɗan gidan irin hamshakin mai kuɗi, ko kuma irin su tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kirifkewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining, mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashe.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me zai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarka wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau. Wow. Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sai
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.